أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yardansa ya tada mu a cikin wannan safiya lafiya. Muna gode masa da ni'imominsa wanda da za a ta lissafa su ba za su lissafu ba. Muna gode masa da yi mu musulmai masu kuma ɗebo addininsu a cikin Alkur'ani da hadithi. Kamar yadda a cikin 'yan kwanakin nan muka ɗan fara haska 'yan tatsine, 'yan addinin Mai Tatsine, wato masu riya cewa wai su suna addini da zallan Alkur'ani mai girma ne, ba ruwansu da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ba ruwansu da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suna ga kawai iya abin da ya zo a Ƙur'ani ya ishe su su yi addini, ya ishe su su riƙe su gane hanyar musulunci. Wanda wannan batu ne na ƙarya, batu ne wanda ya kasance na ruɗin shaiɗan da kuma zalunci. Su sun yadda za su karanta Alkur'ani su ciro fahimtarsu a ciki, za su karanta aya su ciro fahimtansu a cikin wannan ayan, amma kuma wai ba su yadda annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wai shi zai karanta aya ya ciro fahimta a ciki ba. Wai shi annabi da ya zo kawai miƙo mana Kur'ani yayi. Da Allah ya ce ka ce iqra, sai ce mana iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, bai ƙara bayani ba. Da Allah ya ce wa aqimus salata, sai annabi shi ma ce wa aqimus salata, bai ƙara bayani ba. Da Allah ya ce wa atuz zakata, ku ba da zakka, sai annabi shi ma ce mana wa atuz zakata, ku ba da zakka, bai ƙarin bayani ba. Da Allah ya ce walillahi ala nasi hajjil bait man istata ilayhi sabila, Allah ya wajabta ya farlanta wa mutane aikin haji. Da annabin Allah ya zo sai ce Allah ya farlanta wa mutane aikin haji, shikenan sai gumbe ce komi ba. Sabiya da zalunci, wai shi annabi bai ce komi ba, kawai bakin larabcin ayoyin ya karanto. To amma kuma su da malaman sukan iya karanta aya su cire fahimtansu a ciki, su cire bayanai a ciki, su cire fahimtansu a ciki. To wai amma annabin Allah shine bai da iko. Kaga wannan ya zama cikakken zalunci. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas. Allah ce mun saukar maka da Alkur'ani don ka yi bayani wa mutane, ka yi musu bayanin ayoyin da aka sauko a ciki, ka yi musu bayani dalla-dalla, kamar inda shi annabin Allah aka karantar da shi kuma aka masa bayani. Allah ce fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Allah ce idan aka karanto maka Alkur'ani, wato la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Allah ya ce idan wato kar ka yi motsi da harcenka, kar ka yi gaggawa gurin karɓan Alkur'ani mai girma. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Allah ya ce gare mu yake mu haɗa maka Qur'anin a kirjinka kuma wato da karanta shi. Allah ce thumma inna alaina bayanahu. Sannan shi bayanin Alkur'ani mai girma, Allah ya ce wannan ma yana gurin mu, za mu maka bayaninsa. Da haka annabin Allah da aka saukar masa Alkur'ani sai da aka masa bayani. Bayan masa bayani kuma Allah ce litubayyana linnas, dan ka yi bayani wa mutane. To amma su a irin zaluncin yan mai tatsi ne, su a irin zaluncin su, su sun yadda su yi bayanin Qur'ani amma ba su yadda annabi ya musu bayanin Alkur'ani ba. Wani tambaya ne yan tatsi ne suka gajiya a gare ta, suka gagara karanta ta, wanda alhamdulillahi da su sun zata wato kanwan lasa ne, sun zata ni ɗin kanwan lasa ne. Ina ga tiran da ne program na buɗe kira da washe gari har yau ba wanda ya ƙara kira ni a cikinsu. Amma da lokacin ina cikin garin Kano, ina gurin daura, sun dame ni da kira da turo saƙonni, sun zata kan wanta lasa ne. A irin wannan rashin hankalin kiran, akwai wani mahaukacin yaro ana ce masa Mai Ɓarota, wani mahaukaci, kana ganin shi kaga mahaukaci. Afwan, shi wannan yaro Mai Ɓarotan ina cikin wanda ya fara kira a nan Najeriya.
Ina cikin mutanen da ya fara ɗaukan waya ya kira su akan ya latsa ni ya ji. Tunda na masa wato tunda na masa tumɓar, na masa abin nan, bai ƙara kira da ba har yau, har yau, har rana mai kamata irin ta bai ƙara kira na ba. To su ma 'yan Mai Tatsinan nan sun zata wato kawai hayaniya nake yi, suka dame ni da kira. To amma yanzu alhamdulillah mafi yawan wanda suke kira sun daina kira, saboda sun gane kanwan ba ta lasa ba ne. Wani tambaya ne ta gajiyar da su wanda duk duniyansu, na rantse da Allah, na rantse da wanda raina ke hannunsa, wallahi babu wani ɗan ƙalaƙato, ko in ce babu wani ɗan Mai Tatsina da ya sai ba da ansanta, babu shi. Sawawun shi masussukan ne ko wani dan wani ya ce min ai su mabiya barista ne, ko shi baristan, ko ma wani tarkace kai, ko Mai Tatsinan ne dawo, wala ba zai ba da wannan ansan ba. Kalubalen da na buga kuma na jijjiga duniyansu suka koma suka gudu suka laɓe suka yi shiru shine cewa ne hanyar da Alkur'ani ya zo ta nan hadisi ya zo, ba su da bambanci, hanya ɗaya ne. In kuma mutum ya isa ya fito ya bambance mana hanyoyin, ya fito ya bambance mana hanyoyi guda biyu. Ni na ce hanya ɗaya suka zo. Inda za ka karyata hadisi to ka karyata Kur'ani, domin hanyar da Alkur'ani ya zo wato ta nan hadisi ya zo. Yinda aka rawaito hadisai haka aka rawaito Alkur'ani mai girma. Duk da wani jahili ya ce wai ai shi Qur'ani ba ruwaya ba ne, ƙira'a ne. Kaga wannan hauka ne da jahilci. Idan da na da ilimi da ba zai faɗi wannan ba. A ka'ida ta karatu, malami da ya yi wato ma'abocin ƙira'a wanda ya jiyo ta daga tabi'ai shine ake ce masa alƙari'u, makaranci. Kamar yanzu Nafi wato alƙari ne, ƙari'i ne. Wanda ya rawaita daga wannan ƙarin kuma shine ake ce masa arrawi, marawaici. Hanyoyin da kuma suka biyo daga wannan marawaicin shine ake ce mata tariqa. To amma da ke shi jahili ne, bai san wannan karatun ba. Da yawansu suna karanta Alkur'ani mai girma da riwayan Warshu. Na ce musu Warshi kuma ba annabi ba ne, kai bai ma ga annabi ba, kai bai ma ga wanda ya ga annabi ba. Shi Warshu matsayinsa da Imamul Bukhari ɗaya ne. Yinda Imamul Bukhari yake marawaici, to haka nan shi ma Hafsu ai Warshun marawaici ne. Kamar yadda ranar muka faɗa, Warshu yana cikin ɗaya daga cikin wato riwayoyi ta Nafi. Nafi shine ma'abocin kira'a. To daga cikin marawaitansa akwai Warshu da Qalun, wanda shi kuma Nafi ya ji daga tabi'ai kamar yadda muka faɗa ranar kusan ɗaiɗai har mutum 70 ya ji Alkur'ani a bakinsu shi Nafi. Daga cikinsu akwai Yazid bin al-Qaqa, akwai wato A'raj, sannan akwai wato irin su Sa'id bin al-Musayyib, akwai irin su wato Ibn Shihab az-Zuhri, wanda shi Nafi'u da wanda wannan duk ba sahabbai ba ne, duk tabi'ai ne. To Nafi'u daga bakin su yaji. Su kuma waɗannan tabi'an sun ji daga sahabbai irin su Abdullahi ibn Abbas, irin su Abi Hurairah da Abdullahi ibn Ayyash, wanda su kuma wannan Abdullahi ibn Ayyash, Abu Hurairah, ibn Abbas sun ji daga Zaid ibn Sabit, sun ji daga Ubay ibn Ka'ab, sun ji daga wato Ubay ibn Ka'ab, Zaid ibn Thabit, sun ji daga bakin su annan ƙananan sahabban daga wa'annan manyan sahabbai, su kuma sun ji daga annabin Allah. To me bambanci da isnadin Imam Bukhari? Idan ka ɗauki hadisin innamal a'malu binniyat, Imam Bukhari ya ji daga malaminsa Humaidi Abdullahi ibn Zubair al-Makki, daga bakinsa Imam Bukhari ya ji wannan hadisin, wanda shi kuma Abdullahi ibn Zubair al-Makki wato Humaidi ya ji daga malaminsa wato Sufyan bin Uyayna, wanda shi kuma Sufyan bin Uyayna ya ji daga malaminsa wato Muhammad bin Ibrahim Taimi, wanda shi Muhammad bin Ibrahim Taimi ya ji daga Alqamah bin Waqqas, wanda Alqamah bin Waqqas ya ji daga bakin Umar ibn al-Khattab, innamal a'malu binniyat. To dan Allah gaya mana bambanci, gaya mana bambanci wannan hanyar da muka karasa gurin annabi muka karɓo hadisin nan Da wancan hanyar da muka karata har gurin Annabi muka karɓo Qur'anin nan, ga mana me bambanci a ilmance, ba wai hayaniya da hauragiya ba. Wani jahili ya ce wai idan mun ce sunna, idan mun ce sunna wahayi ce, to wai wani mala'ika ne ya rawaito Sahihul Bukhari? Kaga wannan ya ba da adireshin shi, ya ba da kanshi shi jahili ne. Asalan bai ma san me ake nufi da wato Sahihul Bukhari ba, bai ma san me ake nufi da hadisi ba. Ya kamata a tambaye shi ma huwal hadith, shin ka san ma hadisi? Shin anya baka shaye-shaye? Ma huwal hadith? Hadisi malamai suka ce huwa ma udifa ila kullu ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wa sallam min qawlin aw fi'lin aw takririn fi al-yaqظati wal manami hatta al-harakat was sakanat. Suka ce hadisi shine abin da aka raba wa annabi na daga magana, min qawlin aw fi'lin ko aiki, aw takririn ko kuma abin da aka yi a gaban shi ya tabbatar, sawa'un a baccinsa ne ko a farke. Hakanan sifofinsa khalqiyya da khulqiyya, sifofinsa na halitta da sifofinsa na halayya, duk sun shiga babin. Waɗannan su ne hadisai. Muka ce waɗannan rayuwansa ga baki ɗaya duk abin da ke yi ko ya ce a yi wahayi ne, domin gamewan faɗa Allah subhanahu wa ta'ala wa ma yantiqu anil hawa, duk abin da annabi yake faɗa ko yake furuci da shi baya faɗa akan san zuciyarsa, wahayi ne. Idan ka ce ana nufin wahayin Qur'ani ne kawai, sai mu ce to kawo dalili. Shin Allah shi ya bambance ya ce iya wahayin Qur'ani ne banda iya sauran maganganun annabin Allah na rayuwarsa? Sannan wasu shubo yake cewa wasu sukan ce wai ai an ce annabin Allah, in dai an ce hadisan ne ai akwai maganganun annabi da ba a ji ba, to kenan shari'a bata cika ba. Wannan shi ma jahilci ne da hauka. Maganganun annabin Allah, duk wani abin da wato annabi zai sanar da wannan al'umma, duk wani abin da annabin Allah zai sanar da wannan al'umma da zai nuna mata aljanna ya nisanta ta daga wuta, annabin Allah sai da ya sanar da mu. Taraktukum alal mihijjati albayda layluha kanahariha la yazigu anha illa halik. Allah ya ce, manzo Allah ce na bar ku akan wani tafarki farisol, daranta kamar rana, ba mai gocewa akan wannan sai halakakke. Da haka kenan a ce wai annabi ya bar wani abu wanda zai kai mu aljanna bai yi bayani ba, wannan zalunci ne. Annabin Allah ba abin da bai mana bayaninsa ba, komi ya mana bayaninsa. Sabin annabin Allah Salman al-Farisi yake cewa ba abin da annabi bai bayyana mana ba. Wannan sabi ya ce ya rasu, wannan bayahudan da ke cewa hatta al-khira'a, har lamuran abin da ya shafi shiga bayan gida, ya ce har kashi har shiga bayan gida annabi sai dai mana bayani. Hadisi yana cikin Sahih Muslim. Da haka dai ba wani dan mai tatsi ne, ba wani dan tatsi ne maƙiyin annabi, maƙiyin sunnan annabi da ya isa baka wannan amsa. Idan mutum ya ce yana karatu ne da ruwan Warshi, tambaye shi Warshi annabi ne? Warshi bai ga annabi, bai ga wanda ya ga annabi ba, bai ga wanda ya ga annabi ba, bai gani ba. To shin Warshi annabi ne? In ya ce maka ba annabi ba ne, ka ce to matsayinsa ɗaya da Bukhari. Inda Imamul Bukhari rawi ne, to haka nan Warshi ma wato rawi ne, rawaita yayi, domin shi ba annabi ba ne. Idan ka ce Imamul Bukhari rubuta hadisan da yayi, rubuta su yayi, sai mu ce maka Warshi shi ma shi ya rubuta Qur'ani ya kawo kenan. In ka ce Bukhari ne ya zauna a ɗaki ya rubuta hadisai, sai mu ce maka Warshi ma shi ya zauna ya rubuta Alqur'ani. In ka isa ka tabbatar da haka. Da haka dai wannan tambaya ce ba ansa. Alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, sun gane kanwan ba talasa ba ne. Yanzu kan sun daina kira na. Jiya kusan na ini ba wani wanda ya kira ni, amma duk wanda zai kira ya abin nan. Kuma rana wani ya turo min sako cewa wai ai yan ɓangaren masussuka su suka shigo aka kukkure su, wai amma su yan ɓangaren baristan Kano. Ni ban san baristan masussukan ma, ban san shi ba, sunan shi nake ji. Wasu yan ɓangaren barista ne, su yan ɓangaren masussuka ai dama suna yin wasu abu ba tare da sun gani a Qur'ani ba, amma su yan ɓangaren barista in an yi sa a buɗe musu kira. To ku sha kurumin, darasi na nan, zama na biyu na nan a wancan darasi na nai. Insha Allah zai zo kuma za a buɗe kira, kuma duk wani ɗa da ya haifi ya shigo. Insha Allah duk wani ɗa da ya san ya haifu sai ya shigo. Da haka yanzu kafin mu shiga ayoyi ko ai kafin mu shiga hadisai da kuke kuna da matsala da su, sai mun karkare asali, sai mun samu daidaito da kushin Qur'ani da hadisi hanya ɗaya suka zo ko ba hanya ɗaya ba. In mun gama wannan sai kuma mu shiga ayoyi na Alkur'ani. Kasan suna cewa wai akwai hadisan da suna cin karo. To yanzu hadisi ya zo a ɗan fahimtan ka na jahilcin ka, kana ga kamar suna cin karo, a ɗan jahilcin ka watsi ake yi da su ko kuma komar da su ake gurin malamai su yi bayani. Idan haka ne a cikin Alkur'ani mai girma shi ma sai ka watsar da da yawa.
Domin akwai ayoyin da in ka dube su a zahirin suna cin karo, a zahirin su suna cin karo, kuma baka isa ka ce ba cin karo suke ba. Yanzu Allah ya ce aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyida wa in tusibuhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah wa in tusibuhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik. Allah ce kullum min indillah fama li ha'ula'i alqawmi la yakaduna yafqahuna haditha ma asabaka min hasanatin fa min Allah. Ayan bayan Allah ce idan kyakkyawa ya same ka ko mummuna, kul ka ce kullum min indillah, daga da gurin Allah suke. Me ya samu waɗannan mutanen ba sa kusa su gane zance? A aya ta gaba sai Allah ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah, duk wani abu da ya same ka mai kyau daga Allah ne. Wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, amma duka abin da ya same ka mai muni kuma daga kanka ne. Ayan bayan Allah ya ce abin da ya same ka mai kyau ko mai mummuna, kul kullum min illa, da gurin Allah ne. Aya ta biyu Allah ya ce in kyakkyawa ne ya same ka daga Allah ne, in mummuna kuma daga kanka ne. Yanzu a zahirin waɗannan ayoyin babu cin karo, ya kai ɗan mai tatsi ne. To ka irin haukanka da jahilcinka kawai ayi watsi da shi, a'a sai a koma gurin malamai su yi bayani. Allah ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Wannan alqur'anin babu shakka babu kokonto a cikin sa. Sai Allah ya ce hudan lil muttaqina, shiriya ne ga masu takawa. Can gaba sai Allah ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu, sai Allah ya ce hudan lin nas. Can ya ce shiriya ce ga masu takawa, nan kuma aka ce shiriya ce ga mutane. Idan an ce mutane da arne da bamajuse da kowa ya shiga. Can kuma hudan lil muttaqin, zallan mutane mumine masu takawa. Shin babu cin karo a cikin waɗannan ayoyin? Dan Kala Kato, ko in ce dan mai tatsi ne, dan mai tatsi ne shi fi cancancan su da wannan suna. Sai a yi watsi da ayoyin guda biyu a irin haukanka. Allah ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai baka isa ka shiryar da wanda kake so ba, Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama, wanda ya so. Can wani gurin sai Allah ce wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, lallai kai kana shiryarwa zuwa ga miƙaƙƙiyar hanya. To a irin haukanka dan Kala Kato, dan mai tatsi ne, a irin haukanka sai ka ce ayi watsi da wannan ayoyin suna cin karo. Ba da haka ake abin nan ba. Idan hadisi ya zo baka gane ma'anansa ba, komo gurin malamai. Sahihul Bukhari, Imamul Bukhari, malamai sun yi shari'a, akwai littafai kusan sama da guda 100. Shin ka taɓa ganin wani hadisi ba gane baka koma gurin shari'in malaman nan? Ko kuma a irin takurarren jahilin fahimtan ka kawai ka zo ka fassara Qur'anin ka batar da mutane da shi? Yanzu wannan jahilin kanan da aka yanke masa hukuncin kisa, wannan zindikin Abdul Jabbar, ba da wannan batar da kansa ba. Wasu fassarorin ma a gurin arna ya ringa ɗaukowa yana ƙoƙarin fassara hadisan annabi da su. Ma'ana mummunan ma'ana sai ya fassara shi ya ce ai haka ake nufi, haka Bukhari ya rawaito. Wanda duk duniya ba wani malami da ya taɓa wannan fahimtar sai shi a irin fahimtar shi da jahilci. Allah ya rufa mana asiri. Da haka saƙonni dai suna nan suna zuwa da rududu gare ku, yan mai tatsi ne. Allah ya raba mu da sharrin ku. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wallahu a'lam.